Ce ka ce.
A ƙasan kace dai shugaba Tinubu ya jagoranci taron majalisar shugabannin ƙasa da ya gudana a Talatan nan. Har ma an gatso shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Goodluck Ebele inda suka yi ta fafutuka na rera taken Najeriya sabo. Duk da dai alkalima na nuna da cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo bai samu halarta ba. Amma tuni shugaba Tinubu dai ya amince da ƙarin kaso 300 albashi na ɓangaren shari'a wannan ƙasa.
Da alamu dai ana so a yi wa 'yan Najeriya birim-birim da shigo-shigo ba zurfi game da batun cewa wai matatar man fetur ta Fatakwal za ta fara tace man fetur nan ba da daɗewa ba. Wannan dai wata alama ce ta ƙoƙarin kawo ruɗani da cikashi ta hanyar kawar da tunani na samun sauƙi da 'yan Najeriya ke fata ga matatar man fetur ta Dangote idan dai ta fara tace mai a wannan ƙasa. Haka kuma har wa yau an ji 'yan kasuwan man fetur ɗin a tarayyar Najeriya suna ci gaba da gunaguni da fargabar cewa matatar mai ta Dangote za ta ruguza ribar kafar da suke samu a man fetur ɗin idan dai har ta fara aikinta.
Duk da fafutukan gwamnati tarayya na ganin ta daƙile yunkurin ƙara samun wani zanga-zanga a nan gaba, kotu ta bila tana tabbatar da gwamnati cewa ayar dole dole ne dama ce a bar 'yan Najeriya su gudanar zanga-zanga ma damar suna muradi.
Tuni da aka je rundunar 'yan sandan jihar Kano ta balla tana mai tabbatar da cewa ta aike da waɗanda aka kama da laifin ɗaga tutar ƙasar Rasha a lokacin zanga-zangar kawo ƙarshen yunwa da rashin shugabanci na gari zuwa babbar helkwatar rundunar 'yan sandan tare Najeriya da ke birnin Abuja. Ciki kuwa har da ɗan ƙasar wajen nan da take zargin cewa da hannunsa wajen ɗaga tutar ƙasar Rashan. Sai dai kuma duk da ƙoƙarin da ita rundunar 'yan sandan tare Najeriya take tunanin ta yi na kamun waɗanda suka ɗaga tutar ƙasar Rashan, hakan dai bai hana 'yan ta'addan Zamfara da tsaye hanyar Zamfara zuwa Zaria ba, game da tattare matafiya da sanarwa ta ce ba a san mutane nawa ne ba. Masu garkuwa da mutanen suka kada zuwa duhuwar dajin jihar Zamfara.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kace wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Talata na 3411 tintin. Maganar kai kawan saba ta juya tankai ya kai yanka ci baka ci ba baka ci bakacin da ake a zauren majalisar dokokin jihar Rivers bai hana gwamnati Simi Fubara na jihar Rivers ci gaba da miƙe kafa da gudanar da jagorancin shi ba. Tuni ma dai akan gashi yana aikewa da sunayen sabbin kwamishinoni guda biyar da ya ce majalisar ta lale sa ƙarshen kashe da ita amintar zuwa matsayin kwamishinoni a jihar ta Rivers. Da kagi kakakin ɓangaren Simi Fubaran Victor Oko Jimbo yana aminta da cewa sun riga sun yi tata da tantance kwamishinonin guda biyar. Mr. Ilama Arugu, Roland Obe, Sam Anya, Samuel Eyiba da Osin Emeka. Sai dai tuni alkalima ke nunar da cewa majalisar dokokin jihar Rivers da ke ƙarƙashin magoya bayan ya sabuke na ci gaba da jan jikin jika aikin jakiri kircewa su ne halastacin 'yan majalisa na dokokin jihar Rivers ɗin, ba ɓangaren Simi Fubaran ba. Daga can jihar Edan da gwamnatin jihar Edan ƙarƙashin Godwin Obaseki take tabbatarwa da Philip Shaibu cewa kutse ya yi a matsayin sojan hayan mataimakin gwamna, amma ba shi ne hakikanin mataimakin gwamna al'ummar Edo ba. Ya sanya Philip Shaibun ya bule na tabbatar da cewa abun mamaki, gwamnatin jihar Idan tana nema ta yi raga-raga da fannin shari'a, domin dai shari'a ce ta dawo da ni a matsayin mataimakin gwamna. A daka ban ga dalili ba da gwamnatin jihar Idan za ta rinka bayyana ni a matsayin wanda na yi kutse a matsayin mataimakin gwamna. Dama dai babban kwataren Najeriya a 17 ga watan Yuli ƙarƙashin mai shari'a James Omotosho ta dawo da Philip Shaibu a matsayin halartaccen mataimakin gwamnan jihar Rivers.
Da ta ce babu dalili da za a turguɗe shi akan madafi iko a matsayin mataimakin gwamna. Amma kiri da mazu gwamnatin jihar Rivers ɗin ta ci gaba da jan jikin jika aikin cewa ba ta lamunci Philip Shaibu a matsayin mataimakin gwamna ba. Da aka je a Litinin nan dai ya tattage tawaga na faɗawa ofishin mataimakin gwamnan da ya baje-baje a ciki. Shi kuwa malamin addinin Kirista Primate Ayodele da ya saba zubo haikan yadda ake tafi da Najeriya da aka hanke shi, yana ƙarin haske cewa ba fatan shari yake wa al'ummar Najeriya ba, amma dai ya kamata a gane cewa mafi ƙarancin albashin da aka ƙara wa ma'aikata ba fa zai zamo alheri wa al'ummar Najeriya ba. A cewa shi dai ma daman aka ce kuɗin ma'aikata ya ƙaru, to fa dole dole ne komai zai ƙara cida da ƙaruwar farashi ne a Najeriya. Amma abin da ya kamaci gwamnati a cikin Primate Ayodele shi ne ta faɗar hanyar samun kuɗin shiga ta hanyar amfani da jihohi da tabbatar da ganin cewa Najeriya ta haɓaka tattalin arzikin da kowa zai wadata. A cewa shi dai na ɗaya daga cikin fannonin da za su tada tattalin arziki shine a yi amfani da jihohin da ke iya samar da kuɗin shiga wurin ƙara matsalan ban samar da ƙarin kuɗin shigan da ƙarshe kashe dai gwamnatin tarayya za ta amfana kwata. Sai dai shi shugaba Tinubu da ake ba shi wannan shawara ma dai tuni alƙalin ma ke nudar da cewa ya gama tattara nashi nashi domin zuwa taro na kwanaki 3 a ƙasar Equatorial Guinea. Da cewa shi dai gayyata ne daga shugaban Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Mai ba shawara karfin kafafen watsa labarai da kula da jama'a Chief Juri Ngelale ne da ya tabbatar da hakan. Da cewa shi dai ziyarar zai hangi shugaba Tinubu yana ganawa da shugaba Mbasogo na ƙasar Equatorial Guinea a Malabo na ƙasar. Ziyarar ta shugaba Tinubu dai za ta samu rakiya na ministan ƙasashen ƙetare Ambassador Yusuf Tuggar. A game da ci gaba da fafutukan ya kakai ya kakai na neman kwarfe ƙuri'u na al'ummar jihar Ondo kuwa, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour Party a jihar Ondo da Debele na tabbatar da al'ummar Ondon cewa zai yi dukkanin mai yiwuwa wurin kajiye cin hanci da rashawar da ya zaman dirsha a jihar ta Ondo. Dr. Ayodele Olorunfemi ya tabbatar da cewa akwai matsala na cin hancin da shi yake jawo ja'iba a tafi daga wata jihar Ondon. A daka zai yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ya ɗinke bakin cin hanci da rashawan da ke ci gaba da miƙe kafa a jihar ta Ondo. Tuni hukumar shirya zaɓe mai zaman ta ƙasa ta tabbatar da cewa akwai 'yan takara 17 daga jam'iyyu 17 da za su shiga wannan takara na neman kujerar gwamna da zai gudana a 16 ga watan Nuwamba.
To sai can kuwa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu an hange shi ne yana saka hannu akan wani sabon tsarin kiwon lafiya da aka kirkiro a wannan ƙasa da zai magance dukkanin matsalolin da ake samu na zaizayar ma'aikatan kiwon lafiya daga ƙasa Najeriya zuwa ƙasashen ƙetaren da suke tsallakawa, wanda har ma aka ji ministan lafiya na tarayyar Najeriya Ali Pate yana mai tabbatar da 'yan Najeriya hakan cewa sabon tsarin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi a wannan ƙasa zai ƙara cikewa gegen giɓin da ake samu na ma'aikatan kiwon lafiya, kana kuma zai ƙara samar da sauye-sauye da kuma inganta harkokin kiwon lafiyan a wannan ƙasa. Ya ƙara da cewa manufar kuma za ta ƙarfafa gwiwar dukkanin wani likita a Najeriya ta hanyar bashi ƙwarin gwiwa da kuma zai ƙara mayar da hankali don amfani da tsarin kiwon lafiya na wannan ƙasa. Daga nan ne kuma aka je na mai ƙara cewa har wayo kuma ma dai a cikin manufofin da aka amince da shi a tarayyar Najeriya kuma akwai kulla alaƙa da yarjejeniya da sauran ƙasashen ƙetare don tabbatar da cewa an samu musayar ma'aikata na ɓangaren kiwon lafiyan da su ma za su amfanar da wannan ƙasa.
Da Najeriya da ya hangi shugaba Tinubu yana ƙara hasken cewa tsari fa ya riga ya zamo dilakar na yadda za ya riƙe likitoci da ake yayewa kar su fice ƙasashen ƙetare domin yin aiki cayi a bar madaman ba kaya aka ajiye musu maishi da zai sai su walwala da miƙe kafa ba, kuma ma a yi tsarin da zai tabbatar da ganin cewa asibitoci da kayan aiki da za su iya gudanar da aiki ƙarƙashin ilimi da suka kwankwada. To madama haka ba za su ci gaba da ficewa ƙasashen ƙetare domin ba komai ke kai su ba, illa kaya da suke ja, kuma aiki yakan zo musu da sauƙi domin da kayan aikin. Amma ɗan Najeriya je shugaban Tinubu duk zare da za a sa a yi musu tawaida, ma dama ka ce irin tsarin lahiyar Najeriya ka zai ci gaba da tafiya. Haka za su ci gaba da silalewa ɗaya bayan ɗaya, tunda dai Ba biya masa kuɗin karatu ba a cewa su tsaya su yi aiki dole. Shi yasa ma ɗan Najeriya ce gashi gwamnatin bata ce a aikin dole ba, domin da karatun kwankwada suka yi kyauta a ƙasar tasu Najeriya. Kaga sai a yi doka kurum cewa ba za ka fita wata ƙasa ka yi aiki ba sai ka yi shekaru 20 ko 30 kana yi wa Najeriyawa tsalle-tsallen allura da ba su maguna da feɗe su da ma ɗinkewa. To amma ɗan Najeriya ya ce ba a san yadda iyaye suka biya ma kuɗin firamare, sakandare da jami'a ba. Ina aka riƙe ka da wata doka cewa ka zauna a Najeriya a gina ƙasa da kai bayan kana ganin ƙasar bata yi ma ginin da ya kamata ba. Amma ko ba mene ɗan Najeriya ya ce sabbin likitoci kar ku dubi wannan, a sanya kishi a zauna a Najeriya domin dai dangin ku ne da dangirai. In kuwa ku ci gaba da tsallake wannan ba fa za ta shafi su shugaba Tinubu ba, domin su ƙasashen ƙetaren za su tadda ku ku duba su. Talakan Najeriya ne kurum zai ƙara shiga halin ha'ula'i. Allah shi kyauta, in ji ɗan Najeriya.
Duk can kuwa tuni ta kaji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ɓalla tana mai tabbatar da cewa tuni ta aike da waɗanda ta kama da laifin ɗaga tutar ƙasar Rasha a lokacin gudanar da zanga-zanga ta kawo ƙarshen yunwa da rashin shugabanci na gari a tarayyar Najeriya zuwa babbar helkwatar rundunar 'yan sanda da ke birnin Abuja, ciki kuwa har da ɗan ƙasar wajen nan da take zargin cewa shi ma da saka hannunsa wajen ɗaga tutar ƙasar Rashan a Najeriya lokacin zanga-zangar. Da aka ji kwamishinan 'yan sandan jihar Kano lokacin da yake ƙara haskakawa al'ummar Najeriya irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi bayan kammala waccan zanga-zanga na kamo akalla mutane 70 da miƙa su zuwa babbar headquarter da ke birnin Abuja. Yana mai ƙara da cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano Daban ta kame shi kan shi ɗaya daga cikin 'yan ƙasar wajen da ake zargin cewa ya shigo cikin zanga-zangar ne domin samun damar shi ma ɗaga tutar ƙasar Rashin, da ya ce a yanzu haka dai shi ma an aike da shi zuwa babbar headquarter rundunar 'yan sandan da ke birnin Abuja. Kwamishinan 'yan sanda Salman Dogo Garban ya ce dai an aike da waɗanda aka kama ne zuwa babbar headquarter rundunar 'yan sandan da ke birnin Abuja domin a ci gaba da tsananta bincike da kwakulo ainihin abin da suka faru a lokacin zanga-zangar, da ya ce rundunar 'yan sandan jihar Kano Daban dai ta yi aiki tukuru ba dare ba rana wajen ganin ta tabbatar da ta tsarkake dukkanin wasu matsaloli da aka samu. A cewar sa, ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano Daban ta yi ya sanya aka kamo mutane 873 game da kuma kwato su kayayyakin da mutanen suka kwashe a lokacin gudanar da zanga-zangar, har ma kuma da wasu mutane 150 da ya ce a yanzu haka dai su an riga an gurfanar da su a gaban kuliya saboda sun fita a lokacin da gwamnatin jihar Kano Daban ta saka dokar hana fita. Sai dai kuma duk da irin ƙoƙarin da ita rundunar 'yan sandan a tare Najeriya take tunanin ta yi game da kamun waɗancan mutane da suka daga tutar ƙasar Rashan a lokacin gudanar da zanga-zangar, hakan dai bai hana su 'yan ta'addar da ke yankin jihar Zamfara dira kan titina game da tare motocin matafiya da ke fitowa daga Zamfara zuwa Zaria, da har ma aka ji sanarwar tana mai ƙara ta a yanzu haka ma dai ba a san adadin mutane da masu garkuwa da mutanen suka kada zuwa duhuwar dajin jihar Zamfara. Rahoton ya ƙara da cewa kuma ma dai 'yan ta'addan sun tare kan hanyar ne na tsawon minti 30 suna gudanar da harbe-harbe, sannan daga bisani suka tattare matafiyan suka fada da su zuwa duhuwar daji. Sai dai kuma ita ma an ji wata majiya tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa tuni ta ma rundunar sojin tare Najeriya ta yi gaggawar dira yankin da aka ce abin yana faruwa, biyo bayan samun kiraye-kirayen da ya sanya ta yi ba ta kashin fatattakar 'yan bindigar nan take, yayin da shi ma aka je ɗaya daga cikin masu ababen hawan da aka datse a hanyar Zamfaran yana mai ƙara faɗawa duniya ne cewa 'yan bindigar dai sun yi mamayan gaske ne domin dai sun fito da yawansu, da hakan dai ba su damar tattare matafiyan zuwa cikin dajin. Sai dai kuma su an je ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB a yankin kudu maso gabashin Najeriya balla suka yi suna kiraye-kirayen gargaɗi ga 'yan siyasar yankin kudu maso gabashin Najeriya da suka ce a gaskiyar magana da ya sun riga sun gano suna amfani da kalmar nan ta ci da ceto a kan shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu, da suke kirarin cewa suna ƙoƙari da fafutukar ganin cewa an sake shi, shi ma ya samu walwala, wanda 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB ɗin suka ce idan dai ba su daina amfani da waccan kalma ta ci da ceton akan shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB ɗin ba, to akwai yiwuwar cewa gaskiyar magana dai za su raba gari da su. Suna masu faɗin cewa sun riga sun gano shugabannin kabilar Iban da kuma 'yan siyasar da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya suna dai amfani da waccan dama ce ta ganin cewa sun cimma manufarsu ta siyasa, amma dai ba ƙoƙari suke yi na ganin cewa an sako shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu ba. Jawaba kan na ƙungiyar ta 'ya'yan kabilar Ibom na zuwa ne ta bakin mai magana da yawon ƙungiyar Emma Powerful ɗin da aka je na mai ƙara cewa galibi dai 'yan siyasan yankin kudu maso gabashin Najeriya suna yi kirarin cewa suna ƙoƙari ne na ganin cewa an sako Mazi Nnamdi Kanu, amma kuma a gaskiyar magana dai ba hakan ne a zukatansu ba. A fakaice suna amfani da wancan dama ce wajen ganin cewa sun ƙara ɗaukaka siyasar ta yankin kudu maso gabashin Najeriya. Wanda har ma aka je na mai ƙara yabawa 'ya'yan ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo da ya ce a gaskiyar magana dole ne a yaba musu na rashin shiga cikin zanga-zangar yunwa da ƙoƙarin kawo ƙarshen shugabanci na garin da aka yi a Najeriya. Gane ne kuma sai aka je sanarwar tana mai ƙara da cewa kuma ma dai dukkanin 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB ɗin da su yi watsi da dukkanin wasu kalamai na 'yan siyasar da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya da suke ta kirarin cewa suna ƙoƙarin tabbatar da cewa an kwato shugaban 'ya'yan ƙungiyar ne Mazi Nnamdi Kanu, inda ya ce wannan kawai ƙarya ce kawai, kuma suna amfani da wancan dama ne wajen ƙara ɗaukaka siyasarsa a yankin kudu maso gabashin wannan ƙasa.
To sai dai daga fadar shugaba Tinubu, alkalima ne ke nuna da cewa karan farko shugaba Tinubu ya gudana taron kolin ƙasa da aka ga tsafin shugabannin Najeriya rigis. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dukkaninsu sun samu halarta. Sai da Janar Abdulsalam Abubakar da Yakubu Gowon suka zo ta yanar gizo-gizo. Amma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo bai samu halarta ba. Sai dai abin mamaki a wannan taro shi ne da alkalima suke nuna da cewa iri da muzu dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi gum salin da aka sanya rera taken Najeriya sabuwa da shugaba Tinubu ya farfado da ita. Inda aka gishi tsohon shugaban ƙasa Jonathan yana ta fama da lugudan baka wurin rera wannan taken Najeriya, duba da irin sarƙaƙiya da kwalmaɗe-kwalmaɗe da take da shi. A nasarar da yi shugabannin sun tattauna batutuwan da suka shafi tsaro, tattalin arziki da aikin gona, da ma dai samar da abincin da ake zaton shugabannin za su fitar da shawarwari wa shugaba Tinubu da cewa ya dai kamata ya duba su ma daman ana bukatan a kai ga gaci. Taron majalisar kolin da ya hangi Nuhu Ribadu da ya gabatar da jawabi a matsayin shi na mai ba shugaban kasa shawara harkokin tsaro. Sai da Mursa Abubakar Kyaran aikin gona shi ma da ya yi jawabi. Sai ministan ma'adinai Dele Alake, sai ministan kasafi Abubakar Bagudu, sai ministan ayyuka David Umahi da ministan saka jari da harkokin masana'antu Doris Uzoka-Anite. Tuni ma dai alƙalima ke nuna da cewa shi shugaba Tinubu tuni aminta da ƙarin kaso 300 wa ma'aikatan fannin shari'a. Kamar yadda ya alkawarta cewa zai ƙara kumari wajen daɗi da walwala na ma'aikatan fannin shari'a wannan ƙasa. Ba shugaban ƙasar shawara a harkokin majalisar dattijai Sanata Bashir Lado shi ne ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar tuni ake da wasiƙa zauren majalisar na neman ƙarin albashin da kaso 300 a tarayya da jihohin wannan ƙasa. Sai dai a game da yunkurin gyatta jam'iyyar APC, tuni aka hangi shugaba Tinubu ma dai ya aike da wasiƙa wa Abdullahi Umar Gandujan da ke shugabantar APC ta nan Femi Gbajabiamila cewa ya dai kamata Gandujan tun wurfa ya yi ƙoƙari na kiran taron kwamitin zartarwa da jam'iyyar kar ya wuce daga 8 ga watan Satumba zuwa 19 ga watan Satumba. A yi marmaza a shirya gangamin jam'iyya wanda baya bukatan zaɓe. Sannan da Gwasani ya shirya gangamin jam'iyyar nan da ƙarshen watan Disamba, inda za a zaɓi shugabanni garan da na jam'iyyar APC da za su ci gaba da jagorancin ta. Sai dai alƙalin ma daga arewa ta tsakiya ke nuna da cewa su ke muradin shugabancin APC da za su anshe ta ƙarƙashin Abdullahi Umar Gandujan. Da ma dai Basirin da ya fito daga jihar Osun da rotuni kenar cewa shi ma dai zai bar kujeran sakataren. Domin kuwa za a zaɓi sabbin shugabanni ne bisa lura da shi yayin wannan ƙasa guda shida. To sai dai daga maganar rabon taki tirela 500 da gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya kaddamar, wasu daga cikin mutane 120,000 cikin ƙananan manoma a jihar Kaduna da dai suka yi jawabi na godiya ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani bisa raba musu takin zamanin kyauta. Da su dai dolen dole su yi wa gwamnan Malam Dr. Uba Sani fatan alkhairi da tabbatar da ana tare a gaba.
Sunana Awal Muhammad, Ikara Local Government. Godiya mara adadi gaskiya, saboda dama mu mun amfana baya can ma, baya can ma mun amfana, yanzu kuma mun ƙara amfana.
Ba samun irin wannan?
A gaskiya ne, mun samu na noman alkama, mun samu kwanakin baya ma. Mun samu sau uku kenan dai a bana.
An yi kira ga manoma kada ku saida wannan taki.
Don ku yi noma ku amfana, ya abin yake?
A gaskiya ba ma sayarwa, saboda mu mun sayar dama he mun siya, mu mutanen ƙauye ne. In mun sayar ma dama dole he mun siya. Gaskiya muna godiya matuƙa sosai sosai kuwa.
Sunana Adamu Abubakar daga karamar kuma Soba. Gaskiya ina cike da farin ciki domin rabon da in samu abin da aka bani yau na game da taki, gaskiya tun ina ɗan shekara 27.
Wani yabo za ku yi ma mai girma gwamna kan wannan
A gaskiyar magana, muna ma gwamna godiya akan wannan gudunmawa da ya bamu. Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya maimaita mishi ya shekara ba ma shekara 8 ba, bayan ya gama shekara 8 a jihar Kaduna, Allah ya bashi shugaban ƙasar Najeriya, domin tattaro cewa za mu iya samun duk abin da muke buƙata game da harkar noma. Da haka muna godiya ga mai girman gwamna, Allah ya kara mishi lafiya da zaman lafiya, ya kawo ci gaba a jihar Kaduna.
Sunana Honorable Mai Gara Ayuba Dauda daga mazaɓar Ikara, Ikara Local Government. Gaskiya godiya musa wuce misaltuwa dangane da ire-iren ƙalubale da manoma suke fuskanta na rashin ingantattun takin zamani don inganta nomansu. To, mai girma gwamna Uba Sani ya yi hatsaka wurin gano matsaltsalin da suke damun ƙananan manoma, ya kuma ɗauki matakin gaggawa domin magance wannan matsala. Gashi a yau 12 ga wata, mai girma gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da rabon taki. Ina ɗaya daga cikin wanda na samu tagomashin taki buhu 2, kamfa da yuriya. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah Ubangiji ya kai shi matsayin da bai taɓa tunani ba. Muna fatan ya samu tikitin takarar shugabancin ƙasa.
Sunana Adamu Umar daga kamar hukumar Zaria.
Wani godiya za ku yi mai girma gwamna?
Ainihin yau saboda farin ciki ma na sa abin zan faɗa ma duniya, saboda tunda ake yin gwamna a Kaduna State ba a taɓa samun gwamnan da ya zo raba taki kyauta ga al'umma talakawa, wanda ke talakan talakan talaka, wanda yake talaka bai zuwa ko ina, bai zo yana taki har gida za a kai mashi. Ai mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata, Allah ya mashi albarka, yanda ya yi Allah ya mashi alkhairi mai girma gwamna.
Ka taɓa ganin haka a jihar Kaduna?
Ai ban taɓa ganin haka ba a gwamnan jihar Kaduna tun daga zamanin Sula Musa, abin da ya kawo yanzu ba a taɓa haka a jihar Kaduna ba. Saboda mun yaba, Allah ya mashi albarka, Ubangiji Allah ya sa ya gama teno lafiya, ya ƙara tenon gaba nan gaba, Allah ya ba shugaban ƙasar Najeriya. Talakan da yake so ya nemi taki a zuba gonar shi, gona ya ja a ba taki ya sayar, ai wannan ma faɗi ne kake matsayin kan ɗan jarida. Duk talakan da aka ba taki gona zai kai shi ya zuba shi ya amfana, yan uwan shi su amfana, wani talaka yan uwan shi su amfana.
Wasu daga cikin manoma 120,000 kenan da suka amfana da takin zamani kyauta da gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya kaddamar a Litinin nan, suke ci gaba da miƙa godiya da fata alkhairi da ma da ya tabbatarwa da gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa ana tare.
To sai dai can kuwa da alamu dai ana so a yi wa 'yan Najeriya birin-birin da kuma shigo-shigo ba zurfi game da batun cewa wai matatar man fetur ta Fatakwal za ta fara tace man fetur nan ba da daɗewa ba. Wannan dai wata alama ce ta ƙoƙarin kawo rudani da cikashi ta hanyar kawar da tunanin 'yan Najeriya na samun sauƙi idan dai matatar Dangote ta fara tace man fetur a wannan ƙasa. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur a Najeriya, Bili Gili Hari, yana mai faɗawa duniya cewa nan ba da daɗewa ba, cikin 'yan makonni, matatar man fetur ta garin Fatakwal za ta fara tace man fetur ita ma a wannan ƙasa. Jawaba kan na Bili Hari ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ya kai ziyara ta gani daido ga wasu cibiyoyi na saye da sayarwar man fetur ɗin a tarayyar Najeriya. Da har ma aka je na mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cikin wata tattaunawa da aka yi da shi cewa idan dai har matatar man fetur ɗin ta Fatakwal ta ci gaba da gudanar da tace mai da kuma ita kanta matatar man fetur ta Dangote, to akwai yiwuwar cewa za a kawo ƙarshen dukkanin matsalolin man fetur ɗin da ake fama da shi da 'yan Najeriya a kullum kwanan duniya ke ci gaba da kokawa. Haka kuma an je yana mai ƙara da cewa a lokacin da ya kai wancan ziyara ta gani da ido, a gaskiyar magana dai ya ga ana ta ƙoƙarin ganin cewa an farfaɗo da matatar man fetur ɗin domin ta ci gaba da tace man fetur ɗin da 'yan Najeriya za su yi amfana da shi. Yana mai ƙara cewa kuma ma dai farfaɗo da matatar man fetur ɗin shine zai ƙara ragewa 'yan Najeriya wahalhalun rayuwa. Sai dai kuma shi ma wani masani ƙwararre akan harkokin man fetur da iska gas a Najeriya, Zaka Bala, shi ma an ji yana mai faɗawa duniya ne cewa farfaɗo da matatun man fetur na tarayyar Najeriya da suka haɗa da Fatakwal da kuma Kaduna da sauransu a tarayyar Najeriya Shine dai kawai mafita da za ta kawo ƙarshen dukkanin matsalolin da ake fuskanta na man fetur a wannan ƙasa. Yana mai ƙara cewa idan dai aka duba yadda ita matatar man fetur ta Dangote, matata ce da aka zuba zallar dukiyar dalolin kuɗaɗe, da kuma shi mai matatar zai ƙoƙarin ganin cewa ya samu riba ne, ba wai kamar yadda ita matatan man fetur ta gwamnati za ta yi ƙoƙarin sassautawa 'yan Najeriya walhalin rayuwa ba. A cewar sa, ko kaɗan bai kamata ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙyale waɗancan matatan man fetur kara zuba ba, ta ci gaba da dogara da matatar man fetur ta wani ɗan kasuwa. Sai dai kuma har wa yau su 'yan kasuwar man fetur ɗin a tarayyar Najeriya suna ci gaba da gunagunin cewa matatar man fetur ta Dangote idan dai ta fara tace man fetur a tarayyar Najeriya, to za ta karya dukkan wani farashin man fetur ɗin kamar yadda aka sani a yanzu. Mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, Ahmed Fashola, yana mai bayyana kan a wata sanarwa da ya fitar, inda yake mai ƙara a yanzu haka dai kamfanin haƙo man fetur na tarayyar Najeriya yana sayar da kowace litar man fetur ne akan kuɗi ₦570 a kowace lita, yayin da su kuma sauran gidajen man fetur ɗin da suke kasuwanci su kuma suke sayar da man fetur ɗin akan kowace lita a ₦700. Wanda ya ce a gaskiyar magana dai, idan dai ita waccan matata ta Dangote ta fara tace man fetur a tarayyar Najeriya, to akwai yiwuwar cewa za ta karya da dukkanin wani farashi da suke amfana da shi a matsayin ribar kafa a ɓangaren man fetur ɗin na wannan ƙasa. Sai dai kuma an je na mai karaca duk da zumuɗin da 'yan Najeriya da shi ta kanta matatar man fetur ɗin ta Dangote take yi ta cewa za ta fara tace man fetur a cikin watan Agusta, akwai yiwuwar cewa matatar man fetur ta Dangoten dai ba za ta iya fara wancan aiki a wannan lokaci ba.
Ta sai dai a gefe guda, alƙalin man da biyo bayan zanga-zanga da ya gudana na dero tuni kenan cewa lamurra sun koma gaban kuliya. Da aka gi kuliya manta saman tana yanke kuci game da kokon gwamnati tarayya na cewa a hana 'yan Najeriya gudanar da wani zanga-zanga a kafa. Kotun dai ta ba da umarnin cewa ba za ta iya hana 'yan Najeriya zanga-zanga ba, domin dai ba ta da dalili na hana 'yan Najeriya zanga-zanga, domin dai kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama na su gudanar da zanga-zanga. A daka wannan kokon barafa kotun ta yi fatali da shi da tabbatar da cewa babu dalili kwakwara da za ta hana 'yan Najeriya gudanar da zanga-zanga a nan gaba ma damar suna da muradin yin haka. Sai dai can daga gaban mashari'a Silvanus Oriji kuwa alkalima ne ke nuna da cewa kotun ta ƙara ba da umarni na ci gaba da hana yiwuwar gudanar zanga-zanga a babban tarayya Abuja, musamman dai dandalin nan na MKO Abiola. Ya zuwa yanzu dai wannan kotu ta ƙara ba da umarnin cewa gwamnatin tarayya ta ci gaba da miƙe kafa, ba za a baiwa 'yan Najeriya damar gudanar da zanga-zanga a wannan haraba ba. Idan ta take mai shari'a Oriji ya ɗage sauraron shari'a zuwa 22 ga watan Agusta.
Yayin da shi kuwa an je shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa, Alhaji Shehu Musa Gaban, yana mai kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa ya kamata ya tabbatar da cewa dukkanin ma'aikatu a tarayyar Najeriya sun samar da wancan ƙarancin albashin na ₦70,000, inda yake mai kara cewa yana mai mamakin yadda za a ce da yawa ma daga cikin wasu iyayen a tarayyar Najeriya sukan kashe kuɗi har ₦3 miliyan domin samarwa da 'ya'yansu ayyukan yi, inda yake mai ganin cewa babu wani dalili da zai sa 'yan Najeriya su ci gaba da ɗaukan zunzurutun kuɗaɗe suna samarwa da 'ya'yansu ayyuka, biyo bayan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya amma kuma kasa biyan su ƙarancin albashi na ₦70,000, baya ga irin ɗimbin kuɗaɗen da suka riga suka kashe wajen kai 'ya'yan nasu makarantu har zuwa matakin jami'ar da suka kammala karatu. Yana mai ƙara cewa saboda dai irin yadda ake gani yana faruwa a wasu ma'aikatan na gwamnatin tarayyar Najeriya da wasu suke karɓa albashi mai tsokar gaske, kana kuma wasu ma dai ana ɗan san musu ne, ba wai ana biyan su haƙƙinsu ba. Shugaban jam'iyyar SDP yana mai ƙara tabbatarwa da duniya hakan ne a birnin Abuja lokacin da yake bikin tuna da ranar matasa ta duniya na shekarar 2024, inda yake ƙara da cewa a wasu cibiyoyin gwamnatin tarayyar Najeriya akwai ma'aikatan da suke karɓar kuɗaɗe har sama da ₦1 miliyan, amma kuma sai ka ga wasunsu suna karɓar kuɗaɗe 'yan ƙalilan. Da ya ce gaskiyar magana dai dole ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa an daidaita albashin da ake karɓa a dukkanin ma'aikatun wannan ƙasa.
To sai dai koma menene, mu tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin ne na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata. Za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa anya kuwa kunci, yunwa da bakin talauci Ba zai iya kawo tasgaro ga imani da tunanin al'ummar da ke fama da kuncin rayuwa ba kuwa? Jagorori, ku ji tsoron gamuwarku da Allah. Sako daga Magayakin Shika. Yayin da Alhaji Isiya na Madabba ya ce sarakuna da malamai, ku dinga faɗa shugabanni gaskiya dai shine mafita. Sako mana gaba ko ya ce wai ko sanatan mu na Funtuwa Dan Dutse yana nan kuwa? Ya dai kamata ku faɗa masa cewa katin zaɓen mu fa yana nan. Saƙon Kamala Gamba Funtuwa. Mai wannan sako ko ya ce 'yan siyasa, ku sani idan talaka ya ci taliya ya ƙoshi, ba ruwan shi da mulkin ku. Sako daga Alhaji Shu'aibu dan Alhaji Ɗairu mai man jari mun Kambar Zaria. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin ku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata zan ci ɗebar musu da kwanakin da siya kan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin su dawo 1018 kacagal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kama madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗa da akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro a zurwaje bolan dina baya na ƙara dilim ɗaya hauro biyar ku a dilima na karɓar banan gul'ayi da karɓar bayan haurora da raɓashin laƙalila. Ba ko da zai hauro biyawa. Hauro biyawan hauro sun yi tume da dana shi nayyar zube ƙurƙa'un zuwa zurwaju na RPC da hwaihwayo mai tumbu hauro na mallam bugar na Fafa Lulu. Sai dai duk gawarar jajariya jewa hauro biyawa tun dubin yaɗiya da tarara ukwawa na babu oje gwanin rawar banjo. Ana ta ba warima da tumbiyar mulaka unshe rira a sutal hauro biyan hauro biyawa. Jalla shi fidda hauro biyawa a gargarirar ganja gari. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na An Ce Ka Ce, sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.